Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar yadda muka saba kawo muku free free update. Wannan shi ma free update ne kuma sabon launching ne, wanda inda zaka yi wannan abin, insha Allah zaka dan samu abin da bai taka kara ya karya ba. So da fari, bayan ka danna link da na ajiye maka a cikin group, zaka zo nan gurin, ana da buƙatar ka cike wannan bayanan. Bayanai na farko, ana so ka saka email address ɗinka, sannan ka saka password, sannan ka maimaita password. Wannan referring code ɗin ka bar shi a yanda ka gan shi, ba a taɓa shi. Wannan gurin a yanda yake ba a tabawa. Daga ƙarshe kuma sai ka zo ka saka wannan captcha box a nan gurin, sai ka zo ka yi clicking wannan box, sai ka danna register. To kai tsaye, kamar da kuke kallo, za mu cike bayanan filla filla kamar yadda kuke kallo. Just bari mu yi misali da wannan account din. Okay, so gashi nan kamar da kuke kallo, za ka saka email address naka, ka saka password, ka maimaita password. Bayan ka maimaita password, sai wannan captcha box din shi kuma abin da suka rubuta maka a gurin shine za ka saka kamar da kuke kallo, 6317. To kai ma in ka zo zaka iya ganin za su iya nuna maka abin da ba wannan ba. Yawa, duk abin da suka nuna maka sai ka rubuta shi kamar da kuke kallo. Gashi nan automatically na rubuta, sai na zo na yi clicking wannan box din. After ka yi clicking wannan box, sai ka zo ka danna sign up. So automatically account ɗinka ya riga da ya yi creating. So abubuwa da za ka yi a nan gurin shine, abu na farko, su riga da sun baka $20, wanda kullum za ka dinga samun daily income naka, za ka dinga samun $0.1. To abin da za ka yi a nan gurin shine, za ka zo ka taɓa wannan box da yake can ƙasa. Wannan box, za ka duba asset naka, za ka duba, za ka ga sun baka dala 20 kamar da kuke kallo. So gashi nan sun baka $20. So wannan $20 din ba za ta fita ba, sai dai ka yi investing da ita, ka sai NFT. Bayan ka sai NFT, sannan za su iya baka damar da za ka iya zuwa, in ka samu dala 2, ka iya withdrawing nata. Yanzu in ka zo ka taba kan withdrawing, kamar da kuke kallo, abin da ake withdrawing, za ka yi withdrawing ta BNB Smart Chain ne ko kuma ta Tron. Sannan minimum withdrawal, kamar da kuke kallo, minimum withdrawal gashi nan $2. Minimum withdrawal nasu $2. To abin da za ka yi shine, bayan ka yi register, $2 ne shine minimum withdrawal nasu. So abin da za ka yi bayan ka yi register shine, wannan $20 din da aka baka, an baka ne ka yi investing nata kamar yadda kuke kallo. Za ka yi back, za ka zo wannan guri da aka rubuta NFT. Wannan gurin za ka zo ka shiga wannan gurin NFT. Bayan ka shiga gurin NFT, kamar yadda kuke kallo, za ka taɓa NFT. So bayan ka taɓa NFT, wannan NFT din da suka baka shine za ka iya zuwa ka je kai purchasing nasa. Wannan gurin nan za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa purchase, so kawai za ka rubuta confirm purchase da wannan dala 20 da aka baka, sai ka danna confirm purchase. To shikenan, sai ka danna confirm. Bayan ka yi confirming, shikenan. So abin da za ka yi shine, the purchase is confirmed successfully, sai ka zo ka taba nan gurin. Bayan ka taba nan, za ka yi back. So in ka taba back, za ka yi back. Akwai wani ga wannan gurin, sorry, wannan box din nake so ku zo ku shiga, inda aka rubuta lottery ɗin nan. Wannan gurin za ka zo ka taba wannan lottery din. Bayan ka taba lottery nan, zai nuna maka gurin da zaka zo ka dinga yin spinning ne, zaka iya samun dala, wanda in dai ka samu dala 2 a wannan spinning din, zaka iya zuwa ka je ka yi withdrawing na kuɗin ka. So kai tsaye zaka zo ka taba go. Kamar da kuke kallo, zai dinga rolling, zai dinga rolling, zai dinga rolling kamar da kuke kallo. Yawa, so yanzu abin da ka samu, sai ka zo ka duba asset naka, sai ka koma asset. Bayan ka zo asset, yanzu kamar da kuke kallo, gashi nan na samu $2. So in ka yi amfani da referring code, dole zaka samu $2 nan, sannan ka je ka yi withdrawing nata. Yana zaka yi withdrawing kuma automatically zaka ɗauki wallet address naka ne ka je ka yi withdrawing. Za su dan ɗauki charges. Charges da suke ɗauka, ba sa ɗaukan wani charges mai yawa. Ga abin da suke ɗauka, suna ɗaukan 5% ne, 0.5 USDT. Yanzu ka cire dala 2, za a tura maka da 1.4. So wannan update din, in kana da emails da yawa, zaka iya zuwa ka je ka yi multiple account. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.